rahama. Masu rai tare da mu, muna roƙon Allah ya sa mu cika da kyau da imani in namu ajalin ya zo. Akwai kira da nake so in yi ga matasa, su ƙara zage damtse su mai da hankali wajen karatu na addini da na boko. Babu shakka, babu abin da zai tseratar da mutum illa ya tashi tsaye ya nemi ilimi, kuma sannan ya nemi na kansa, ya nemi kuɗi. Yadda yanayi ya taho yanzu, zama ba tare da nema ba matsala ne. A tashi tsaye a nemi ilimi kuma a yi sana'a. A yi da gaske a nemi ilimi, a yi da gaske kuma a sana'a halal wadda za ta saka tsayu da kanka, ba sai ka dogara ga wani ya ma wani abu ba. Kuma kamar yadda dai kusan kwana 4 yau zuwa 5, kullum kira muke kan a nisanci shaye-shaye da maula, ko? Wannan ba sai na maimaita ba. Don Allah ku yi ma kanku gyaɗar dogo, ku tashi tsaye, ku nemi ilimi kowane ɓangare, da na boko da na addini duka. Ku kuma nemi sana'a, aikin yi, kada ka jira aikin gwamnati. Aikin gwamnati baya samuwa, sai dai Allah ya taimake ka ya faɗo ma ka cafke, shikenan. Amma baya samuwa. Ko da ma ka fara maholkin da ka gama karatu za ka samu aiki, wannan tatsuniya ce ta gizo da ƙoƙi. Ka dai dage ka yi karatu, karatu yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. A yi ta tahiya da ka gama diploma kake, ka gama je ka yi HND, je ka yi digiri, da ka yi digiri motsa ka je ka yi master. Idan ka yi master degree, daga nan ka je ka yi PhD. To sai ka tai ka jira lokaci, kuma dama kana ciki kana sana'a. Ko wankin mota ya kama ita yi, kada ka raina sana'a. Kakka raina sana'a, ita yi, idan dai wani kwabo 100 na shigowa, ko na data ka samu, ya yi ka riƙa lallaɓa masallaci ko ce takalman mutane, kuma a sa'a a damƙe ka, kai kuma ka yi sa'a. Su kuma mutane su sa'a su damƙe ka su gurgunta ka. Kaga ka nakasa shi kenan. So a guji wannan ƙwarai da gaske. Ko kuma kira ne kan darasin da za mu hau nan gaba yanzu insha Allah, na taimaka ma marayu. Sannan Malam Jamilu ya yi magana tun jiya, sai na ga darasin yau da mu tashi. Bari bari sai yau ɗin. Shakka akwai marayu da ke kewaye da masallacin nan, wasu bayan Allah waɗanda muke tare da su yanzu su kuma iyalin suna da matuƙar buƙata. Akwai kwamitin masallaci da ya naɗa kwamitin marayu, mai da duk masallatin Ramadana ya zo akwai irin wannan, to nan ma ci. To mun ga Jamilu har yanzu wani abin ki bai shigo ba. Mutum ɗaya ɗan Hassan ya ba da taimakonsa, kuma dai wani kuma da ya ba da shi dai abin da ya ɗan samu. To amma gaskiya akwai buƙatar taimakawa ƙwarai, mu tallafi waɗannan bayan Allah. Za mu dai ji cikakken bayani kan muhimmancin taimakawa marayu. Dan ayoyin yau ko ayar da za mu karanta tana da alaƙa da magana kan marayu. Don haka akwai buƙatar a taimake su. Duk wanda ya taimaki maraya zai yi wurin Allah. Wanda sakaci wajen wannan aiki na alkhairi, su ma ta masu idan sallah ta zo masu gaya su samu abin da za su ɗaura kuma su ci gwargwado. Kun ga da su daga permanent psychological disturbances da suke tare da shi. Wanda duk wanda aka ce ba iyaye, musamman za mu faɗi kowa ke maraya, to in ba ya samu masu tallafa mashi ba yanzu cikin matsala yake.
Haka a riƙa taimakawa jama'a gwargwadon iko. Wanda duk ya tashi taimakawa yana iya samun ɗaya daga cikin kwamitocin marayun, ko Alhaji Ibrahim Sayaya, ko kuma ma ya zo ya iska ladan, ya fi kowa sauƙin gani nan, ya ba shi ya ce na marayu ne. In ko masallaci ka kawo mawa, ka ce na kwamitin masallaci ne dan gudanar da aikin masallaci ne yau da kullum. In na marayu ne, ka hidi ka specifying, sai a rubuta. Ko mutum ya gaya mani ko ya bugo mani waya, duka dai, ko kuma ɗaya daga cikin 'yan kwamiti ko shugaban kwamitin masallaci Alhaji Lawal Dano, ko shi sakatare Alhaji Jamilu Babban Duhu, ko mataimakin shugaba Alhaji Bishir Gyaɗe, duk wanda dai kai mawa, insha Allahu za a isar da saƙon inda ya kamata kuma inda ka ce a kai shi in Allah ya so. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon taimakawa mu duka baki ɗaya. Nauyuka da ke bisa kanmu, Allah ya ba mu ikon sabke su. Abinda kuma muke yi na taɗawu'i, muna roƙon Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ci gaba da yi, kada mu hangi talauci. Allah ya sa mu dace. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya jiya insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في الدنيا
Masha Allah. Ga Aisha ce mu da yau. Jiya dai mun fassara fi duniya wa akhirah. Ta ce kaza bayyana Allahu lakum al-ayati wa kadhalika bayyana Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkaruna fi dunya wal akhirah. Haka nan Allah madaukakin sarki yake bayyana muku ayoyinsa na Qur'ani ko kun yi tuntuni gane, kuma Allah na bayyana muku wannan a duniya da lahira, wal akhirah. Duniya da lahira duka Allah yana bayyana muku ayoyinsa da abin da ayoyinsa na Qur'ani suka kunsa. To jiya dai ne magana cewa wannan faɗa Allah da ya ce fi duniya wal akhirah, to yana da kyau ɗan adam ya tsaya ya saita rayuwarsa ta duniya, ya kuma tsaya ya kalli me zai yi lahira don ya samu dacewa gaban Allah. Wannan rayuwar takaitatta ce, can kuma ita take da rayuwa ta dindindin. Tuni ake mutuwa, amma yau ba wanda ka ya dawo ciki, wanda ya mutu ya wuce kenan. Amma ita duniya zuwa ake ana tafiya, zuwa ake ana tafiya. Shekaru 100 da suka wuce duka mu ba mu kowa, ba kowa ɗaya kenan. Nan da shekara 100 an cakin can ɗan ƙanana da su ma sun kama gabansu. Akbar. Shi yasa gara mu tsaya mu kula sosai. To sai Allah madaukin sarki ya ce wa yasalunaka anil yatama, kuma suna tambayan ka akan marayu. Wa ma yalqawnahu min al haraji, da abin da za su riƙa gamuwa da shi na lahi game da al'amarin marayu fi sha'anihim. Fa in akaluhum bi ya'thimu, idan sun yi tare da su suka ci dukiyarsu su yi zunubi. Wa in azalu ma lahum min amwalihim wa sana'u lahum ta'aman wa hadahum wa harajun. Idan kuma suka hidda dukiyoyin marayu daban, suka hidda daban, suka riƙa ciyar da marayun cikin dukiyarsu, Ƙare su yi laihi. Su game da al'amarin maraya. To nan na tambaya shi al-yatama jami'i ne na yatim, wato jami'i ne na al-yatim ne ɗaya, al-yatama su ne jami'in marayu kenan da yawa. An fahimta? Shi sa Allah ya ce innal ladina ya'kuluna al-yatama, na sai kashi kan jami'i. Yamma ya'kuluna fi naran wa sayaslawna sa'ira. Wanda suke cin dukiyoyin marayu, sa su gaba su ta ci, an mutu an ban ma amana da ‘yan dukiyoyin da Allah ya ban ma, ya isa, wato dukiyoyin da Allah ya ɗora hannunka sama na marayu ya ce ka riƙe, kuma sai ka zo ka sa gaba kai ta ci. To kana kwankwaɗar dukiyar marayan nan kana cin wuta. Ibn Kasir cikin bayanin shi da ya ce, wato da ya zo kan wannan ya ce, wato man asha ala shay'in mata alai, wa man mata ala shay'in bu'isa alai. Wanda duk ya rayu kan wani abu zai tashi kansa, wanda kuma ya tashi, wanda ya mutu kan wani abu za a tada shi kan abin. Sai ya ce wa minhum man yab'asu wan naru takhruju min batni. Akwai wanda za a tada shi ran tashi alkiyama, wuta na hita cikin cikin shi. Shi da an tada shi zaka ga kamar an buɗe cikin wuta ce kawai ke ci. Ko kun san kowa ne? Aka ce huwa alladhi ya'kulu innama ya'kuluna fi butunihim nara sayaslawna sa'ira. Wanda ke cin dukiyar maraya zalunci, suna cin wuta ne cikin cikinsu, kuma sannan su da wutar sa'ira. An gane? Shi sa ya zama very careful, ya yi lura ƙwarai daga al'amarin marayu da kuma tunanin an mutu an bakka da su, ubansu na da kuɗi, ka yaye ‘yan kuɗin. Wannan kan cikakken azalimi macuci, wanda kuma za ka ta tun da duniya sai ka gamu da azaba Allah, balle daɗa in an je lahira. To shine sahabbai sai suka ji tambaya annabi, suna gudun haka su shiga matsala. Sai suke tambaye shi, bayan kaga can harko an ce sa'aluka al-khamr wal maisir, sai kuma aka zo ya sa'aluka ma za yunfiqun, abin da ya biyo bayan nan kuma ya sa'aluka anil yatama. An gane, duk makwabtan juna suna tambayar ka akan giya da caca. Kun ga nan wurin almubazzaranci ne da kuɗi. An fahimta? Suna tambayar kan me ya kamata su ciyas, aka ce qulil af, ku ciyar da abin da ya saura. In kuka cire bukatocinku, kuka yi hidimominku na yau da kullun, to kuma ku ba da sauran ga mabukata. To kamar Allah maɗaukin sarki ya baka ansa irin mabukatan da ya kamata ka taimaka mawa, sai ce kuma ya sami ka anil yatama. Suna tambayar ka kan maraya. In ka tashi taimakon can da aka ce ka ciyar da al'af, to kar ka manta da marayu. An gane? Shine abin kula ga ayoyin na baya. Ashe maimakon ka tai ka zura kuɗinka gaban za a canye a lashe wurin caca, maimakon ka zama turin giya kai ta sayan katan katan kana raba mutane abokanka, kuna sha kuna tatul kuna lalacewa. To waɗannan kuɗin ɗaukar su taimaki maraya, daga yadda Allah zai taimake ka kai kuma. Ana gane karatun ko? Ashe kenan babu abu mai matuƙar muhimmanci ga ɗan adam kamar ya taimaka ma maraya wanda ya rasa ubansa. Man huwa al-yatim? To wane ne ma maraya? To al-yatim man faqida abaha wa huwa sagir, Abinda ake ce ma maraya wanda ya rasa babansa yana ɗan ƙarami kafin ya balaga. Da ka balaga kuma ka fita daga sunna ta tsari na marayu. An gane? Eh, wani wata rana ya zo muna gaisawa sai yake magana kaza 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 kaza, ya ce a kai da girman ka da komi, sai ce haba ni marayan Allah. Eh, da geme zuru zuru har da mata wai shi maraya ne. To ba san irin maraicin ba kuma da kaga ai shi bai ba san wake da kawai wai ba duk wanda baban shi ya mutu sai ya kwance ce shi maraya ne. A'a, yaro ƙarami, an fahimta ko? Ɓangaren ɗan adam duk wanda ya rasa uba shine maraya. Ɓangaren dabbobi duk wanda ya rasa uwa shine maraya. An fahimta? Yauwa. Dan ita dabba ba ruwan uban da ƴaƴan, in ma suka ba shi haushi ma sai caccake su, ko ba haka ba? Akwai wasu dabbobin ma da sai su canye ƴaƴan ma. To ita uwar da yake ita ta haiho tana nan tana lablab da abinci, tana ta abin nan. An fahimta? Shi yasa ita za ta nemo masa abinci, ita za ta je ta samo masu ta kawo masu, shi uban ba ruwa ne. An gane? Zakanya ko damisa in ta haihu, kai ko akuya da rago da shanu da abin nan, duk uwayen ke ta yadda su mata, kuma zan ba ruwansu da su. Shi zai haiho shi ma, amma da ya ga ya girma ya zama amale, sai ya zama abokin faɗa ne. Ko dai ka raba su daga garken, ko kuma shi ya koma bai da wani amfani sai dai abin da uban shi ya yi kawai. In ya kuskure wata babbaka, to sai ya kashe shi. Kun ga wannan ya bauta saboda su ba hankali irin naka na ɗan adam. To shi kuma mutum da zaran an rasa uba, to kuma 'ya'yan sun zama marayu, domin ita kanta matai ai ta shiga cikin rauni. An fahimta? Duk matar da ta rasa miji ai abin tausayi ce. Shi yasa annabi tsaya da aminci Allah ya ce mai tahiya wajen taimaka ma mata waɗanda ba su da mazaje, mazajensu sun mutu, yana taimaka musu, to shi ma wannan yana da ɗimbin lada mai girma. An fahimta ko? Taimaka ma macen da mijinta ya mutu yana da kyau ƙwarai da gaske. Wani muna wannan karatu ya ce to ai malam sai su riƙa ganin son su kake. Ba kai dai ba kai dan Allah ba, kai don Allah an ka tashi. An gane? Kuma kullum kai sai ka ce Allah sa alheri, Allah sa alheri, ce ka ina nan ne maki addu'a Allah ya kawo wani miji ma ma'aurar da ke. An fahimta? Allah ya kawo maki wani miji ma'aurar da ke. In kuma wanda take ta gama auren ce, wata da ka kalle ta baka ware mata maganar ma aure. Dan lattijiya ce ta tsufa. Ko da yake akwai lattijai waɗanda kuma suna buƙatar yin auren. Lattijai ne suna buƙatar auren. Ko kwanan baya sai da na kira wasu ƴaƴaye ne masu kace-kace tukun, suka bar uwarsu ta yi aure. Ta ce tana son ta yi aure, sun tsare, sun ce su in dai duk wanda ta sun zo sun iske wani ya zo da niyyar neman aurenta, sai su ce za su shaƙe shi ko su nemi buge shi. Ga uba ya rasu. Ta bugo mana waya ta ce to malam ka ji halin da ake ciki, yaran nan sun koma ma ba su ma jin magana ta, komai su ne mani, amma da jin nan ce zan yi aure kuma ni ina buƙatar yin auren nan, amma kaji kaji yanzu wani ya zo ran nan baka ce mutuncin da suka mai ba. Na ce to a turo su. Aka zo ne masa kace-kace tukun, ɗayan har da kuka. Ce to shi dai wai sai a ce yanzu oshi ta yi aure, ai abin kunya ne. Na ce to ba ka jin kunya ce oka ga can an kama ta da wani wannan ya san da kai. Ce to ƙyale ta ce aurenta, tunda dai tana buƙata ko bata ce aurenta. A shari'a ma in ta nemo mijin aka samu mijin, kai za ka je ka ɗaura mata aure. Ya ce Allah ya kiyaye mana.
Haka kawai ya ɗaura mata aure da wani ba baban shi ba shi, Allah ya kiyaye. To kuma ai babban abin bakin cikin malam, gidanmu zai riƙa zuwa, ko babanmu ya gina gidan nan. Ya ce to idan yana da wani gida ta koma can, to kuma sai osu ta ji kawai a ga osu ta tashi. Ta ce to ya kake so ta yi? Ko dai ku barta ta zo gidanku, ko kuma ta koma gidan mijin da ta aura. Ita mace rauni gare ta. An fahimta ko? Rauni gare ta. Don haka dole a tausaya musu. In ita da kanta ce a ita ba ta yin auren, da akwai wadda ma za ga tana matashiyar ba ma ta girma ba sosai. Amma da miji ya mutu wata sai ce ita magana aure ba ta idan ba ta san ma da wa za ta ƙara ba, don haka ita ba ta aure. Wannan kaga ita su ma inda za ta kare kanta dama shi aure mustahabi ne yayi. An fahimta? Shikenan, amma in har ta nuna tana sha'awar ta yi auren, to ku ƙyale ta ta yi aurenta. An fahimta ko? To shi kula da maraya yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai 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 da gaske. A shi yasa Allah madaukin sarki ya ce idan aka mutu aka ban maka maraya kuma yana da kuɗi yana da hali, to sai ya sa tsari yadda zai kamata ka tahiyar da shi, kamar yadda ayoyin suratul nisa'i suka nuna. Wabtalul yatama hatta idza balagu nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. Allah madaukin sarki ya ce idan akwai marayu hannunka to sai kai ta jarabtar su, ma'ana kai ta jaraba su, kana kula da su, kuma ga kuɗin su hannunka, kana nan kana kula da kuɗin kuma kana kula da su. Farko idan zai yiwu yadda ake shine duk abincin da zai ci ya zan free yake ci, wannan yana da lada ƙwarai da gaske. Dukiyar shi kuma kullum ka sa mai wani wuri inda za a investing nata, kuma wajen investment ɗin kada a sa wurin haɗari. Kamar yanzu ka ba da ta a buga crypto da ita, ka yi ciya sai ka biya shi. Da sun rahe aka shiga cikin matsala kai za ka biya. An fahimta? Kakka ba da ta a riƙa smuggling, a riƙa zuwa ta jiha wata ƙasa ana kawo wani abu smuggle, shi ma tana ana custom na kamewa sai ka biya. Da custom sun kame dukiyai sai ka biya shi. An fahimta ko? Baka cewa ai kuɗin wata ta zo ce wani wai zuwa take Nijar tana so abin nan a custom sun tare yanzu an ƙwace shinkafai. Ce to sai ki take biya yara kuɗin su. Tunda ba dalili da za ka ɗauki kayan marayu. Kuma ta zo ta yi ta bala'i, ‘yan uwan uban sun yi su ta ba kuɗin nan ta ƙiya. Sai ta bala'i har da su zuwa kotu sai da aka ba ta kuɗin ‘ya'yanta, sai da ta hallakar da su kaf. Ga wannan suna bin ta bashi. Ba daidai ba ne. Kullum haƙƙin wanda zai kula da ɗa na game da tsare dukiya ba uwa bace take da wannan haƙƙin 100%. Idan akwai dangin uba, su ya kamata su kula yadda ya kamata, kuma su ji tsoron Allah, su yi abin da ya kamata. Kada su yi da cuta. Don wani shi kuma sai ya samu kuɗin sai ya hau ya taɓa caka. Wani shaiɗanin ma sai ya je ya ƙaro mata ya aje ta wata jiha. Ya bar ta nan nan kullum sai ya ce zai je Kwatano. Shi yana ci yana cin kuɗin bayan Allah haka kawai. Matar da ya aura ta yarda da shi, ta ce to ga kuɗin ‘ya'yana nan, a riƙa juyawa abinda aka samu riba kullum sai ya zo da biro sai lissafin iska, an samu riba kaza, yanzu yara na da kaza, ni ina da kaza, ke kuma ki ɗan riƙe wannan sai ki haƙuri da shi. Kin ga yanzu kuɗi sun koma kaza, to gaibi ne, kuma su mata rauni gare su. Da biro ke za yana ta lissafin iska, lissafin duna. Amma ya canye kuɗin, da ya tashi sai ya ƙaro aure sai ya je matar Kano. Ya sayi gida can ya aje Kano, ya tafa caka da kuɗin mutane.
Wannan kaga azzalumi ne. Sai da ta tonu tukun wani ya zo ya ce, wai wane yana ina? Ce ai ina mai gidanki? Ta ce ai ya ta Kwatano. Ce to aka na gan shi Kano. Wajen matar tashi ya je ta Kano, ya wace mata? Ce ai yau ke biki san ya aure ba, shekara 2 kenan da matar shi tana Kano. Ya yi aure. Wani yana aure? Ce ai ya aure ce. Ashe dai ya ce Kwatanan ce yake kwatanewa ya lauye Kano. Ka gani? Akwai waɗannan marasa tausayi. Mugaye, su ko mata da yake rauni gare su. Da wani ya zo ya ce mata "I love you, I love you," sai ta ɗauka na kirki ne. Alhali kuma shaidani ne, so yake kuɗin yake so. Shi yasa jama'an ma baka san ma irin waɗanda za ka yi tare da su ba. In kina da kuɗi, kika ga wani ya zo ya matsa, mijinki ya mutu da ɗan mijin na da matsi matsi, ya matsa yana so ya aure ki. To ba duka ba ne za su yi don Allah, akwai masu abin nan, amma in kika ga musamman irin masu zaman banzan nan, kika ga shi irin shi ne ya matsa, bai da wata sana'a, ko kuma gaye ne ya matsa yana so ya aure ki, to ki tabbatar da wannan gayen ba wai don Allah zai aure ki ba. To gaye ko haka kawai gaye na aure don Allah, ba sai dai Allah ya taimaka ba, ko ba haka ba? Ga irin wannan masu askin ɓarayi ya zo ya ce yana son ki, kin san dama kuɗin yake so, ko ba haka? Na haka wannan da ya matso sai ki ce a'a. Wata baiwa Allah nan wajen abin nan da mijin ya rasu ya ba kuɗi masu ƙwari. Shikenan duk wanda ya zo sai ta ce a'a, dakata. Sai aka kaman iyayen suka kaman ƙara, suka ce malam ka buga kai ma wancan magana, ga lambar tana. Kaji kaji, duk wanda ya zo sai ta korai. Ce a'a. Na buga, yadda na gama yi mata wa'azi da kwatanta mata, ce to malam na gode. Amma duk masu zuwan da su inna da baba ke magana, duk kuɗin yaran nan suke mawa. Duk wanda na fara yi ma interview sai in fahimci, ya fahimci mijina ya mutu ya bar kuɗi yana so ya zo ya samu dama ya ni kuma yaran nan har gara yanzu na ban yi auren ba, in ga tashin su in miƙa musu abun su, Allah bashi wanda duk zai zo da niyya aure ne, aure ne dan Allah. Na ce na gamsu 100% ba zan masa magana. Sannan kina da hankali, ta san abin da take. Ta ce malam kullum yanzu kaga har da Qur'ani na saka ba har na izi 20. Na ce madalla. Ta ce to ina duk kuma ta ya aka yi ma suke gani na har su zo su ce suna so na? Ai duk shine abin tambaye. Ni dai ina gida kullum kuma karatun har da Qur'ani na sa gaba. Tun da mijina ya mutu dan yana kyautata mani gwargwado gashi gashi. To yanzu in kawo wani malam ya zo ya zanna bisa kuɗin yaran nan ya cinye, suka girma da wa za su yi kuka? Ce kin yi tunani yadda za ki kare kanki shikenan. So wasu mazan azalumai ne, so suke su ji. Yanzu da yawa wani ya sha bugo, ya bugo mani ma sai ya ce don Allah in an samu wata wadda mijinta ya mutu, yana buƙata saboda amma bai san wanda mijin ya saki, wadda dai mijin ya mutu. To ina ruwanka da batun miji ya mutu ko saki? Wani kuma sai ya bugo mani da Allah idan an samu wata staff nurse yana so, duk da wata ta taɓa cewa da ne wannan magana ta ce to a ce ya samu, amma dai na ƙyale su saboda shi na san so yake kawai ya aure ta ba sai ya riƙa mata ko ɗari ba, tana da albashi mai ƙwari. Wani kuma sai ya ce idan an samu wadda ke da gidan kanta ai mai magana. To da kai wannan ni na san kai lalatacce ne kawai ka raina mutane. Don haka ko da an samu wannan ban ma ban magana. Abu na san mutum banza kawai yake so shi. In za ka yi aure ka yi don Allah, kuma ka sani ko ma sun je ne kai ka auri mace tana gwamniya, tana gwamniya ka aure ta, to da cinta da shanta da suturarta dukkan ka yake, ko da kai ma sun je ne. Sai in ta ga dama ciki wanda gwamnati ta ware mata ce to kai ma ka zo a riƙa yan ma fi sabilillahi ku ci tare. Fakat. Amma in ta ce sai an biya ta, to sai ka biya ta, saboda haƙƙin auratayya. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa ma faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. An fahimta?
In baka ciyar da ita, baka shayar da ita, to ina magana ƙarhi da ke gare ka kuma cewa kai ne mafi daraja, mafi kima, mafi abin da wajen mata? Ai ba shi. Dama wannan darajar da kimar da cewa a yi a bari, ai dan kana ci da ita, ka shayar da ita, ka yi mata sutura. Ko ba ka yake ba? To idan kuma kana yi da abu ya tsaya, to kuma daɗa wannan al'amari ne na Allah. Za mu zo daga darasin gobe insha Allah mun shiga cikin aure kenan, in Allah ya so. Za mu ji abubuwa da yawa kan batun auratayya da kuma yadda ake auren da neman auren ma daga darasin gobe in Allah ya so. Yanzu muna magana kan marayu. Sai aka ce idan aka mutu aka bar maka marayu, kuma marayun nan suna da kuɗi, to ka riƙa ciyar da su cikin dukiyarka ba tare da ka taɓa tasu ba, shine mataki na farko. Na biyu, mataki na biyu shine wanda ayat take karantar da mu ta Suratul Nisa, shine ka ɗauki wannan dukiyar tasu a riƙa yi masa kasuwanci da ita, kamar yadda hadisi ingantacce ya zo daga Annabi sallam, ku yi kasuwanci da dukiyoyin marayu don kada zakka ta canye. To in ka je ribar da aka samo, kuma na gaya muku inda ya kamata a sa dukiya, inda babu risk, kasuwancin da in an yi shi da wuya a faɗi, nan za ka sa. Kada ka sa masu inda za a cinye masu kuɗi don baƙin ciki, kar ka yi haka. Ko da ka wannan sana'a tana ka kuɗi da wuri, kada ya ka sa, tunda tana da risk. Duk inda ke da risk ka sa. Don aka je ribar da aka samo, misali an samo ribar 30,000 a rana, to sai ka ɗauki 10,000 taka ta wahala, 10,000 cikin kuɗinsu, sai ka sa masu cikin kuɗinsu ko kuɗi kenan. 10,000 kuma sai a mai hidima tai, da abin da za a riƙa ɗan ciyar da shi ciki in kai baka da abin da za ka ciyar da shi, da abin da za a yi mai sutura, da kuma abin da za a biya mai kuɗin makaranta kamar yanzu da ake biyan kuɗin makaranta. An gane? Duk cikin 10,000 nan za a riƙa yi bil ma'ruf da kyautatawa. Shi yasa Allah madaukin sarki sai ba da option, ya ce wa man kana ganiyan falyasta'fif, wanda yake da hali ya kame kai taɓa dukiyarsu, ya ci gaba da yi masu hidimomi da ciyar da su da shayar da su da yi masu sutura da school fees ɗin ma duk kai ta biya cikin ajihun ka, kai kuma yadda Allah zai yi da kai, kai ma Allah zai ma albarka. Wa man kana faqiran falyakul min ma'ruf, idan ka baka da hali to ka ci gwargwado. Shine wancan tsarin da na ba da, ka kasa kishi uku, ka ba su kishi ɗaya, ai masu hidimomi da su na yau da kullum, kishi ɗaya a sa cikin kuɗin don ta riƙa ƙaruwa, kishi ɗaya kuma a aje kai da kai wahala ka riƙa abin nan, tunda baka ta shiga cikin kuɗi kuma kai baka da su, kai ta lasa miyau haka. An fahimta? Kai ma kana ɗan lasawa, kana ɗan tantabawa, shi yasa shari'a ta baka dama a kasa kishi uku, kai ma hidda ma naka shay 1/3. Ana ganewa ko? Wannan shi ne tsarin da musulunci yayi. Kun ga muka ɗauki wannan kenan, ba maganar cutaswa gare su. Kana ta yi masu wannan ran nan sai dama Allah ya ce wabtalil yatama, sai ku jarabce su. Sai ka kirawo shi, kai zo, na ga koga kama akwai lokutan da baka zuwa makaranta, ko kana buƙatar ka ɗan riƙa yin wani ɗan kasuwanci ne ko kaɗan? Ya ce eh baba ina so. To bari a so ma rake ka riƙa yankawa nan, in ka dawo baka koyi na ka tai ko yawo wani abu, zan so ma damin rake guda, ka ɗan fara da aikin wahala. An gane? Sai a ce ka riƙa heƙawa ka saida, sai a bashi ɗan kaɗan. To sai ka bashi, sai ka ga ya je in ya saido sai ya kawo ma, sai ka diba ga an ci riba, sai ƙaro mai wata, sai ƙaro mai, sai kuma daga nan sai a dibi wani kasuwancin kuma wanda yake better than wanda yake sama, sai a ƙara ɗaga shi. To idan ka ga ba tare da ya shawarce ka ba, ya je ya ɓaro roba roba na miliyan 1 da wani abu, ya je yawo aski, ya sau wandon na mai suna kirezi mai gogaggar gwiwa. Akwai wanda aka wace ma gwiwa albarka yana nan za a gan shi kirezi yake ko? Kaga shi ma ya zama kirezi ai ko? Yawa, to sai ya sawo shi, sai ka ga ya sa, ka dawo, kai kai ya me gama ka da wannan wando? Yadda yake baba ka san irin shi ake yayi yanzu. Ana da mahaukata ne. Me ya gama ka da wandan mahaukata? Jiho gwiwar ta wace. Ce ai baba, ai haka ake sai da su ko sabo haka ake yi. To kaga daga nan sai ka ce mai to kan ƙara ganin ka sa wannan wanda. Kai ɗinki na mutunci, ka so wandan mutunci ka sa. An gane? Ko kuma da bashi kuɗin sai ka ga yawo ya so wandan, sai ya sako ɗoyiniyar ƙasa, ya as down. Ya samu wasu ƙwama-ƙwaman takalma, ya so, ya sa earpiece, ya samu waya. Kana zara earpiece ɗin kasa sai ka ji music ne kawai ke tashi. Ka ce a'a, kai ina ka samu kuɗin waya? A cikin wannan ne na ka san yanzu baba waya ake ta abin nan, shine ni ma sai na sau na yin ɗan riƙa, ko da kana nema na ba sai ka wahala ba, sai ka kira ni. To kaga wannan sai ka yi mai faɗa, ka kwatanta mai. In bai bari ba, to sai ka amshe kuɗin. Sai a amshe kuɗin, ya ce to ka ci gaba da karatu kawai. An fahimta? In ka kuga yana ta improving, yana ta samun ci gaba, ci gaba, ci gaba, abubuwan na ta tafiya yadda ya kamata, sai ka ce to alhamdulillah. Sai ka ta ƙara mai, yana tafiya kana ƙara mai, yana tafiya kana ƙara mai. Hatta idza anasu minhu rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Da kaga ya shiru, sai ka ɗauko kuɗin shi gaba ɗaya gaban shaidu na kowa da kowa, sai ka miƙa mashi dukiyar duka. An gane? Amma idan kai ka bashi kuɗin, kuma sai ka ga ya tara makaɗa, ana mai kiɗi, yana liƙe, ko ka gan shi an ji wani fati yana liƙe, kaga bai san mutuncin kuɗi ba. Shi ma wannan sai ya amshe, sai ya hankali. Kun san a shari'a, wanda zaka ga ya ɗauko kuɗi yana jefawa, to safihi sunan shi, wawa. An gane, wawa ne. Sai kuma shari'a ta ce wala tutu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha wa kasuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Wawaye kada ku miƙa masu. Idan wawa shi hajaru ake mai, sai aka idan aka ga mutum na liƙe, to bai san darajar kuɗi ba, sai a ce yaka nawa ne account ɗinka? Ya ce kaza. A je bankin duka. Daga nan sai a je banki da kowa ce to kai ƙara hidda ko kwabo. Daga yanzu sai a riƙe mai budget. Yanzu dai in ka bi yawanci kau manyan mutane wasu ma duk sai kai masu hajaru, ko ba haka ba? Ya akwai bikin da na gani, shi wani bandar ɗin 'yan dubu dubu, mai 500,000 kenan ko a dunkulin 500,000 ne ko, da ƙafa yake halba su, saboda ɗaukan ma aiki ne, sai halba da ƙafa sai tulla, sai halba da ƙafa sai tulla. Ana fa biki, sai bin shi ake ana jinjina mai, sun ga cikakken mahaukaci, kaga shi kenan. Allah ya kyauta. To kaga wannan inda yana da magaya, sai a kamo shi, sai a amsha kuɗin, tunda bai san abin da yake ba. Haka ake. An fahimta? To ko maraya ne, in ka gabe da hankali, shi ma sai ka sa mai takunkumi, dan kai je waye gari wani ya je mai waƙa, ya kira shi ɓauna, ya kira shi zaki, ya kira shi gwabran giwa, ya ɗauki makullin mota da gida ya mika mai, shi kuma ya dawo maciyaci. Ai akwai irin su da yawa ko? Akwai su suna nan da yawa. Allah ya kyauta. Wannan kenan. Shi yasa nan Allah madaukakin sarki sai ya jawo hankalinmu kan al'amarin marayu da yadda kuma za mu kula da su. Ya ce qul islahu lahum khair, ka gaya musu gyara cikin al'amarinsu da al'amarin dukiyarsu shine mafi alkhairi. Fi amwalihim bi tanmiyatiha, ku ta girmama musu dukiyarsu, wa madakhalatukum, ku shiga cikin dukiyar tare da ku, ba dan ku ci ba, dan ku girmama musu dukiyarsu. Khairu, wannan shi yafi alkhairi, min tarki zalika, fiye da a ce ku bari. Wa in tukhaliduhum, idan kuka yi mukhalada da su marayu, ay takhalitu nafaqatukum bi nafaqatihim, kuka hada abincin ku da nasu, fa ikhwanukum, ay uwanku ne, wa hum ikhwanukum fi dini, su ai ƴan uwanku ne cikin addini. Wa min sha'anil akhi an yukhalida akahu, yana daga cikin sha'anin dan uwa ya mukhalada, ya cuɗanya da dan uwansa. Ashe falakum zalika, Allah ya baku wannan damai, kuna iya ku riƙa sawo abincin hidda daidai Abin da ake ganin zai ci, da kuma kai abin da zaka ci, sai ka kawo wani contribution, shi ma ya kawo, sai a haɗa a riƙa yin abincin gida. Ya halitta jama'a. Ana ganewa ko? Misali, a gidanka kana kashe duk da 'ya'yanka, akwai marayu kuma kamar guda biyar ko guda huɗu, akwai kuma 'ya'yanka guda 10, akwai kai, akwai matarka guda ɗaya ko biyu ko abin da ya gaba. To sai ka auna ka gani, idan kullum za ku kashe 5,000 abinci misali, to su wancan marayun sai a shi 1,000 wurinsu, kai kuma ka cika 4,000, sai a haɗa abincin da kowa zai ci, kowa ya samu wadata a gida. An gane abin da ke nufi? Idan kuma ba sai ka anshi wani abu, to na riga ne wannan bayanin, shi ya fi kyau ka ci gaba da ciyar da su kawai cikin abin da kowa ya ci su ci. An gane? To haka ake yi. Shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya ba da dama ne ya ce idan kuka cuɗanya dukiyar taku da tasu, kuka ci gaba da ci tare ba tare da cutaswa ba, daidai gwargwadon abin da za su ci shi kake haɗawa da naka kuɗin a daidaita abin nan, to wannan ƴan uwanku ne kuma, ikhwanukum, ƴan uwanku ne. An gane ko? Yawwa. Sai ya ce wallahu ya'lamul mufsida min al-muslih. To wani da yiwu ya laɓe da wannan, sai ya shiga cikin dukiyar marayan ya taɓanna yana facaka. Sai Allah ya ce to ai Allah ya san duk mai ɓanna da dukiyar marayu, ya kuma san mai gyarawa, mai yin sulhu da dukiyarsu. Fa yujazi kullam minhuma, kuma Allah zai saka ma kowane ɗaya daga cikin su. Walau sha Allahu la'anatakum, da Allah ya ga dama, da Allah ya so, to da ya wahalar da ku, da ya qalaikum bi tahrimi al-mukhalada, sai ce ka ku kuskura ku ci da dukiyar marayu ku haɗa su da taku, ka ku kuskura ku ci dukiyarsu, kuma ka ku kuskura ku haɗa ta da taku ku ci, kuma sannan ka ku kuskura ku yi masa kasuwanci ku riƙa cin wani abu cikin abin. Amma sai Allah ya sai bai haka ba. An fahimta? Idan da an ce dole in an bi ma baraya kawai ka aje mai kuɗin shi, ka mai kasuwancin su ta gaba, amma baka da ikon ka taɓa ciki ko yaya, to kuma dole hakan zaka bi ai. An fahimta? In ka taɓa ka yi laifi. Amma sai Allah ya ce kun iya kasawa, kamar yadda na ba da misali, in kawo mai kasuwanci ka hidda wani abu daga ciki in akwai buƙata haka, dan ba kowa zai yi ba ko wani bai da buƙata, yana da wadata. Kuma tun harko Allah ya ce wa man kana ganiyan falyasta'fif, wanda ya make mawadaci ne ya kame kai ya taɓa dukiyar shi, kai ya ci komai ciki. Ana ganewa ko? Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce inna Allaha azizun, lalle Allah mabuwayi ne, galibun ala amrihi, mai rinjaye ne ga al'amarinsa, hakimun ko mai hikima ne bi sanihi a cikin duk abin da Allah ya tsara. Ya hukuma ma taqtadihul hikima, Allah madaukin sarki yana yi hukunci gwalgwadon yadda hikima ta ba da a hukunta. Wa tattasi'u lahu taqatul bashar, gwargwadon yadda dan adam zai iya yi, haka Allah yake zartar masa da hukunci. Da Allah ya naluhum harajun wa tadayyukun, kuma Allah yana yin wannan ne dan kada mutane su fada cikin lahumuka kuma su shiga cikin kunci. Huwa dalilun ala ma tafidu kalimatul law sha'a min al-intifa'i bi muqaddimaha. Ka gani, min intifa'i muqaddamatiha. Ai shi yasa Allah madaukakin sarki ma sai ya amfani da kalmar law sha'a, da ya so, la'anatakum, da ya halar da ku. Al'anatu bi ma'ana al-mushaqqa, wahala. An gane? Al'ana wahala kenan. To Allah da ya wahalar da ku, shi yasa ce zalika liman khashiya al'anata minkum, wanda ya ji tsoron kada ya fada masana, don ita ma wahala ce. Ana ganewa ko? To wannan kenan. To kaga wannan aya muka tsaya muka yi mata kallo na idan basira, za mu fahimci cewa Allah madaukakin sarki yana jawo hankalinmu kan yadda za mu tafiyar da dukiyar maraya. Kada kuma mu yadda muka ga dama dukiyar marayu, kuma mu ji tsoron Allah wajen tafiyar da dukiyar marayu. Allah madaukakin sarki yana cewa, ko kuma hadisi ne ma ingantacce, ana wa kafirul yatimi hataini fil janna, ni da mai renon marayu kamar haka muke a cikin aljanna. Sai nuni ga yatsun shi waɗannan kanuwa na yatsun guda biyu. Kaga kusa kake da annabi gab.
a cikin aljanna saboda kare ni maraya. Akwai wani hadisi wanda a ranar tashi alƙiyama, in sahal hadis, Allah maɗaukin sarki zai umarci wani daga cikin bawansa ya ce a tafi da shi wuta. An mala'iku sun kama shi za su tafi da shi wuta, sai su ga wani ya rugo da gudu ana cewa ku bani ceton shi, ku bani ceton shi. Sai su ce kai tafi. Sai Allah ya ce ku tsaya, ku ba shi ceton shi. Ai wannan da kuka ya zo marayan shi ne, shi ya riƙe shi, shi ya mai tarbiyya mai kyau har ya zama yadda ya zama, ya zama mutumin kirki. Don haka wannan aikin da ya na kirki ya sa da ɗora shi da ya bisa ga tarbiyya mai kyau, ya sa na ba da dama ku ba da ceton shi gare shi. Shi ya sanya kaga duk wanda ya riƙe maraya ya kyautata masa, to ba asara yi ba. Ko nawa ka kashe ba kai asara ba, ko nawa ka kashe. Ana ganewa ko? To shi ya sanya kowa a ya ƙoƙari ya ga ya samu maraya yana kula da shi. Kuma duk gidan da akwai maraya ana girmama shi, ana darata shi, wannan gidan Allah zai kau da masihu da yawa cikin shi. An fahimta? Allah na kau da masihu da yawa cikin wannan gidan. To mutane su yi ƙoƙari su ga sun samu marayu. Idan ma baka da wasu marayu da zaka iya a ɗauka na kusa ko na wasu daban na nesa, to ka je gidan marayu ka samo ɗaya ko biyu ka ɗauko, ka zo ka, duk ɗaya ne, yana da lada ƙwarai da gaske. Don wasu ma mahaukaciya ce, za su je sai su ɗauko yaron bai ma san uwar tashi ba, tunda ta haife shi ta bar shi da mutane sun cintai. Wani kuma ta hanyar da bata dace ba aka same shi, uwar ta ɗauko shi ta riƙe. To ƙarshe wannan da kika ɗauko kika riƙe, ko kuma ka ɗauko kai ka zama matsayin baban shi ka riƙe, ka ci gaba da taimaka mashi, ƙila ma yadda zai ma addu'a bayan mutuwarka ‘ya'yanka ba su yi ba, ‘ya'yanka ba su yi ba. Ƙila ma ya tashi da kai da ‘ya'yan naka kayan ka mutu, duk shi zai ɗauki nauyinku kuma. Duk shi zai ɗauki nauyinku. Don haka in ka tashi kai dai idon Allah, idon Allah, kuma ka riƙe don Allah, kuma ka kyautata don Allah. To idan mutum ya tsara wannan, insha Allahu akwai nasara babba tare da shi. Muna fatan duk wanda Allah ya sa ya ji wannan karatun, ya ƙoƙari ya ga ya samu wani maraya da yake taimaka ma. Allah ya sa mu dace. Ga malam nan na ga matso kusa, duk shekara dai da shi muke karatu. Na ga yanzu ta sai a hankali yake lallaɓowa. Muna mai addu'a Allah ya bashi lafiya. Da shi muke karatu nan wurin babu shakka. Yau da gobe halin jiki na ga yanzu da ƙyar ya samu ya matso. Muna roƙon Allah ya bashi lafiya. Da saura marasa lafiya duka muna roƙon Allah maɗauki sarki ya ba su lafiya. Malam Idris shi ma nan bayana, shi ma dai duk in zai taho yanzu sai an kamo da ƙawashi da komi, in an gama sai ya tafi har can ya mana rakiya can ya jira nan inda muke zama, an mai ɗauka sai ya zo ɗansa su tafi. Yanzu kullum sai an kamo shi, wanda yake ma Allah ya sa an samu sauƙi dan ya daɗe kwance kafin azumin nan, amma da aka samu sauƙi ya ga har zai iya tahiya gab da azumin nan, ya fara lallaɓowa ya taho masallaci. Shi yasa wato duk in ka saba aiki alheri sai ka zo wurin wanda ya saba gidan giya, haka za a tattallafa a kai shi can, ko ba haka ba? To shi yasa muke ta kira kowa ya ƙoƙari ya zama wurin alheri. Kaga in Allah ya taimaki mutum ka cika kana wurin alheri, ai kai sa'a, kai sa'a ba ƙarami ba. Wani zaka ga da bai iya ta biyo komi shi ma saboda an saba ciya, sai an kai shi wurin ciye, kuma yayi ciye har da wasali bisa. Allah ya kyauta. To wanda kuma yake wurin alheri shi kuma koyaya da ya samu dama to sai ya yi shi. Wannan shine lesson ɗin da ya kamata mu fahimta kan wannan. To tun mutum na ƙarami ya saba aiki alheri.
Insha Allah kana zuwa wurin alkhairi, to kuma har rayuwarka ta kare wurin alherin nan zaka ta yi. Allah ka ɗora mu bisa ga alkhairin, ka sa har mu mutu muna bisa ga alkhairin. Wanda ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka tsare musu lafiyarsu. Allah, dukkan mu nan kowa na da buƙata, da masu sauraron mu da masu kallon mu yanzu haka ko ina a cikin duniya, muna roƙonka ya Allah ka biya mu kowa bukatarsa. Allah ka biya mu kowa bukatarsa. Allah ka azurta mu duniyar lahira, ka kare mu daga talauci duniyar lahira, ka kare mu daga yin da na sani duniyar lahira, ka ba mu lafiya duniyar lahira, ka rufa mana asiri duniyar lahira. Allah ka sanya mu cikin bayinka na ƙwarai, ka sanya mu cikin bayinka na kirki, ba mu cikakken nasara ga rayuwarmu duka baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك وحبيبك ورسولك محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا